Idan wannan shine farkon zuwanka, ka daure ka yi mana subscribing, sannan ka yi mana liking, sannan ka yi sharing ɗin bidiyon nan ga sauran mutane. Mun gode.
Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Kamar yadda na ce zan muku tutorial akan yadda mutum zai siyar da MEC ɗinsa. So insha Allahu gashi nan zan yi muku shi a yau. So bari na fara yin wannan daily check-in ɗin kamar yadda aka saba, kan na je na manta. So gashi nan na shigo wajen daily check-in ɗina. Gashi nan na taɓa today, so bari na sa maintain ecological balance to promote. Ok, bari na goge wannan A ɗin, sai na sa sustainability ɗin nan a ƙasa. Gashi nan kamar yadda kuke gani. So gashi nan na taɓa confirm. So bari na jira, kun san ya danganta da network. Idan baka da network sosai, zai ɗan daɗe yana wannan check in ɗin. So gashi nan, bari mu bar shi ya ƙarasa wannan check in ɗin, sai mu ci gaba da wato bidiyon namu. Yawwa, gashi nan ya gama, na taɓa back to home. So wannan shine dai a taƙaice yadda ake yi, dama kowa ya sani. So da fari, idan muna so za mu wato mu shiga mu P2P mu siyar da MEC ɗinmu da kanmu, ba sai ka tura a wani ba ya siya ba da kuɗi da yawa ba, sai ka taɓa nan gurin wajen explore ɗin nan. Gashi nan kamar yadda kuke gani. So na taɓa wajen explore, sai ka ɗan jira zai buɗe maka. Ga wani guri nan, wannan na ƙasan da aka rubuta the app ɗin nan, the app store ɗin nan. So nan za mu taɓa. Gashi nan za ku ga wajen the app store ɗin nan. So ko ka taɓa shi ko ka taɓa wajen joining ɗin nan na ƙasansa. So duka dai inda ka taɓa zai yi. So gashi nan kamar yadda kuke gani, mun taɓa wajen the app ɗin nan, gashi nan ya kawo mu wajen mecp2p.com. So a cikin wannan kasuwar a nan ake yin P2P na wato MEC. So gashi nan za ku gani me transaction, wato shine farkon page ɗin. So a nan gurin shine inda mutum zai sa email ɗinsa in ka riga ka yi rijista, sai kuma nan gurin sai ka sa password ɗinka, kawai sai ka yi login. So wannan wanda suka yi rijista kenan. Za ka iya taɓa nan gurin sai ka je ka yi rijista. Idan kuma duk ba wannan ba, za ka iya shiga ta wajen MePass ɗin nan, za ka shiga ka yi connecting, ko kuma hanya mai sauƙi wajen QR ɗin nan, wadda ni ma da ita zan yi amfani, duk ta fi sauƙi. So ko ka yi rijista ko dai ka yi wannan, duk wanda ka yi. So ni na taɓa wajen QR ɗin nan, gashi nan zai mun generating wato QR code, wanda kamar shi ne authenticator, wanda duk lokacin da za ka shiga za ka ga sun baka wannan authenticator ɗin. Wato gashi nan, bari na yi wannan capture ɗin. Gashi nan zan sa wannan abin a ciki. So gashi nan na yi capture. So za ku ga sun bani QR. To wannan QR code ɗin shine zan yi wato saving ɗinsa akan wayata. Yanzu zan yi screenshot. In na screenshot, sai na koma cikin MePass ɗina, sai na je na wannan ɗinsa. Gashi nan na yi screenshot. Gashi nan na dawo cikin MePass ɗina, zan dawo wajen home. Gashi nan nan gurin zan taɓa nan gurin, gashi nan kamar yadda kuke gani. So in na taɓa nan gurin, ga wajen scanning nan. So zan taɓa wajen wannan scanner ɗin nan, sai na ɗauko wannan screenshot ɗin nawa, kawai sai na yi sa shi. Gashi nan kamar yadda kuke gani, kun gan shi nan, gashi nan na taɓa shi. So gashi nan zan taɓa connect. Gashi nan ya ce min authentication successful. To yanzu shikenan, sai na koma cikin wato site ɗin nasu. Gashi nan za ku ga har ya rubuta min ya ma wuce, gashi nan ya buɗe. So wannan shine wato cikin inda ake yin wato P2P na MePass, wanda za ku ga duk ga mutane nan kamar yadda dai ake P2P na sauran exchanges. Gashi nan duk za ku gan su. So kowanne a nan in ka duba, za ka duba ka ga farashinsa da guda nawa yake so da yadda yake siya da komai da komai. So kamar wannan na farkon, za ku ga gashi nan wani, ya sunansa ne, Abewan ɗin nan. Wannan ɗin nan na farkon nan, za ku ga ga abin da yake siya nan. Kun ga ga percentage ɗinsa, ga yawan transaction ɗinsa, so huɗu kawai yayi transaction. Sai kuma MEC ɗin da zai siya 0.45 shine quantity wanda kai yake da shi. Limit ɗin wanda zai siya kuma daga 0.01 zuwa 0.045. Kai, wannan sabo ne, bai ma taɓa yi sosai ba. Kuma kun ga iya na a dala 6 zai siya duk guda ɗaya. So sabida mutum ya guje wa scammers, in ka ga irin waɗannan kawai ka rabu da su. Ga wannan na ƙasan, shi kuma za ku ga yayi transaction su 4,700 da wani abu, kuma ga percentage ɗinsa nan 98. Sannan za ku ga ga quantity ɗin MEC ɗinsa nan yana da guda 51.
Sannan limit a ƙasa, irin wanda zai iya siya, zai iya siyan daga 1 har zuwa 51. So kun ga wannan, ga kuma farashin sa yadda yake 5.98. To kun ga mutum zai iya siya a wannan. Sannan a ƙasa ma ga wani ɗan Najeriya nan, wani Red Rose, shi ma za ku ga yana da ɗan wannan da yawa shi ma. Kun gan shi nan, wannan Red Rose ɗin, shi ma ga percentage ɗinsa nan. Sannan ya yi oda guda 1,185. Sannan ga limit ɗin abin da zai iya siya daga 0.5 har zuwa 262. Wannan shi ma yana da jari da yawa. Sannan kuma abin da na manta ban gaya muku ba, a ƙasa za ku ga wajen abin da mutum zai iya amfani da shi, wato method of payment. Kun ga kamar wannan Binance ne, UID na Binance za ka tura masa, sai ya tura muku USDT ɗinka. Shi kuma wannan za ku ga yana karɓar Binance, yana karɓar Bitget, OKX da Bybit. Ok, da Binance da Bybit da Bitget da OKX. So kun ga wannan shine zai fi sauƙi, duk wacce exchanger kake da ita za ku iya yin wato transaction na P2P da shi. Sai kuma a ƙasa ga wani, ina jin wannan ko ɗan Saudiya ne wannan, kun gan shi nan, gashi nan. So ina ga wannan ma da shi za mu yi wannan. Gashi nan za ku ga abubuwan nasa. Shi ma wannan gashi nan akwai Binance, OKX, Bybit, Bitget da kuma BEP20, so da BSC. So wannan kun ga yana da abubuwa ma da yawa. So ina ga wannan ma shi za mu siyarwa kawai, bari mu yi amfani da shi. Kun gan shi nan, wannan Easy Deal ɗin nan. So bari zan taɓa wajen sell ɗin nan. So gashi nan na taɓa wajen sell, ya nuno min wajen sell confirmation. So a nan za ka sa amount na abin da kake da shi akan wallet ɗinka. Kun ga na sa 1.1. So gashi nan zai kaka nan, sai ka taɓa confirm. So ya sun ce min "Insufficient balance in the Mi Hub". So dole sai ka fara duba wajen Mi Hub ɗinka ka ga guda nawa ne da kai. So idan yayi ƙasa da haka ba zai yi ba. To ina ga sai dai ina ga na sa guda ɗaya. Bari na gwada guda ɗaya mu gani. Zan siyar da MEC guda ɗaya. So yau kun ga gashi nan yayi, har sun bani wannan QR ɗin wacce ita zan screenshot yanzu. In na screenshot sai na koma wato cikin Mi Pass ɗina. Gashi nan za ku ga abin da nake da shi a Mi Hub, gashi nan. So yanzu zan zo na yi scanning ɗin wannan QR ɗin. Gashi nan na yi scanning. Gashi nan ya ce min "Authentication successful". So yanzu ya riga ya gama, kawai sai na koma can. So da na koma can za ku ga gashi nan ma har ya wuce da kansa. So gashi nan za ku ga gashi nan har order ɗin ta shiga. Gashi nan zan siyarwa da shi wannan Easy Deal ɗin akan wato 5.97 USD. Gashi nan na taɓa wajen chat. So ok, bai ma taɓu ba. So za ku ga ga progress ɗin nan da ga progress detail ɗin nan. Ok, wajen chat ɗin ma ya taɓu kenan. So a nan za ka shigo ka ga idan ya ajiye maka wani note, sai ku yi magana da shi. Idan ma bai ajiye maka ba, za ka iya masa magana ka tabbatar yana online, duk da dai duk wanda ma ka gani yana online. So gashi nan na yi masa magana, na ce ok. To yanzu bari na dawo baya. So gashi nan za ku ga buyer accepted. Kun ga buyer ya yi accepting kenan. Sai kuma waiting for sell deposit. So yanzu yana jiran na yi masa deposit. Gashi nan kamar yadda kuke gani, zan masa depositing. Gashi nan abin da aka rubuta, "Please transfer the following ECOS address." Zan tura masa 1.02 MEC. Ga wallet address ɗinsa nan a ƙasa, kun ganta nan. Yanzu zan kwafi wannan wallet address ɗinsa ta MEC ko kuma ne scanning na wannan QR ɗin nasa. So bari kawai na kwafi wallet address ɗin, ya fi sauƙi. Kawai sai na je na turo masa, sai na taɓa wajen "I have deposited" ɗin nan bayan na tura masa kenan. So yanzu zan dawo cikin MEC ɗina. Gashi nan kun ga ina da 1.2. So zan tura masa 1.02 kamar yadda suka rubuta a wajen P2P ɗin. To zan taɓa wajen send ɗin nan. Gashi nan na taɓa wajen send. So zan yi pasting ma wallet address ɗinsa. Gashi nan na yi pasting. A nan kuma zan sa amount, gashi nan 1.02 kamar yadda suka rubuta a can. Sai kuma memo optional ne, ba sai ka sa memo ba. Kawai sai ka zo ka taɓa nan gurin da aka rubuta next. Ga gas fee nan, abin da za su yi charges, gashi nan. Sai kawai ka zo sai ka taɓa nan gurin da aka rubuta next. Gashi nan na taɓa next, ya tafi, ya yi ce in yi confirming. Gashi nan na yi confirming, na yi thumbprint. Gashi nan transaction ɗin yana progressing, gashi nan yana tafiya.
Yauwa, gashi nan ya rubuta mun "success". To a nan gurin, bayan ya rubuta ma success, sai ka ƙara yin screenshot. Wannan shine receipt na shaidar cewar ka tura masa. To sai ka yi screenshot. Gashi nan na yi screenshot kamar yadda kuke gani. Gashi nan zan dawo, gashi nan ya rubuta min ma successful. Kawai sai na zo sai na taɓa "I have deposited" ɗin nan, tunda na riga na tura masa. Kun ga gashi nan wannan step ɗin, komai da komai duk na gama na saman nan. Kawai sai na rubuta "I have deposited", ba cancel order ba. Kana taɓa cancel order ka shiga matsala. So gashi nan na taɓa "I have deposited", gashi nan ya wuce. Zan dawo wajen da muka yi chatting da shi. Kamar yadda kuke gani, zan sa masa wannan receipt ɗin. Gashi nan submit, gashi nan na taɓa submit, na tura masa wannan receipt ɗin. Gashi nan har ya ce min ma na tura masa UID ɗina ko kuma wallet address ɗina na BEP20. Gashi nan na kwafi UID ɗina ma na sa masa. Kun ga abin da ya ce, "Send UID or BEP20 address". So gashi nan na riga na sa masa ma UID ɗina na Bitget, wanda a Bitget zai tura min. Gashi nan, bari na rubuta masa, na ce masa Bitget UID, saboda ya tabbatar, tunda yana da option da yawa. Gashi nan na sa masa UID na, sannan na rubuta masa Bitget UID. Gashi nan na ƙara kwafowa na sa masa. So yanzu shi nake jira. Zan shiga cikin wato Bitget wallet ɗina a exchanger ta, sai na duba na ga idan ya sa mun. So nan inda na copy UID ɗina ne. So kun ga gashi nan, nan shi nake jira, waiting for buyer to pay. So yanzu shi buyer ɗin shi nake jira, wanda bari na dawo cikin wato Bitget ɗin nawa, na shiga cikin history na duba. Gashi nan na shigo cikin history. So bari na nemo deposit. Yauwa, ga deposit. Yauwa, gashi nan ya sa mun. Kun gani, ya sa mun 5.97 USDT, wanda shine dama na gani a can wajen da muka yi P2P. So gashi nan ya sa mun kuɗi na, ni ma na tura masa MEC ɗinsa, ya sa mun kuɗi na. Ga message nan da suka yi min, wanda za ku gani, gashi nan "Deposit successful, 5.97 USDT ta riga ta shiga cikin wato wallet ɗina". So gashi nan paid, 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 komai yayi normal kamar yadda kuke gani. Yanzu abin da ya rage min kawai sai na je wato na taɓa can ƙasan nan da aka rubuta "I have received". So kar ka sake ka taɓa "I have received" ba tare da ka karɓa ba. So kun gani, na riga na yi receiving, kawai zan taɓa "I have received". So wannan shine ƙarshe. Da ka taɓa wajen "I have received" ɗin nan, za su ce ka yi confirming. Gashi nan, sai ka karanta kawai, sai ka taɓa yes. Za su ƙara baka wannan wato QR ɗin, sai ka ƙara yin saving, sai ka koma sai ka yi scanning. Gashi nan, in ka je kai scanning zai ce ma "Authentication successful". Shikenan, wannan ita ce hanya mai sauƙi da mutum zai je ya yi P2P da kansa, ya siyar da MEC ɗinsa ba tare da ya je ya tura wani ba. So bidiyon ya ɗan yi tsayi, bari mu haƙura haka. Allah ya ba mu sa'a.
Kar a manta a yi mana subscribing, sannan a taɓa ƙararrawa, sannan a yi mana liking, sannan a yi sharing ɗin bidiyon nan ga sauran mutane. Mun gode.